Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 12 ga watan Ramadana mai duban albarka, hijirar Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Maris cikin shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar matsaloli da dagulewar al'amura nan da can tun bayan da aka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Duk da irin hannunka mai sandan da aka ta yi ma waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa ta hanyar kwatanta musu cewa al'amarin da suka aiwatar baya aihuwar ɗa da ido. Tawagogi nan da can babu wanda bai ja hankalinsu ba akan cewa su ankare su kiyaye abin da aka guje kwaruwar shi cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, sai gashi sannan a hankali shine kenan yana ta faruwa yana ƙarawa. Duk da kwabancewar da suka yi sun zo su samar da zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali, su daƙile ta'addanci, su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, sai gashi ana sakiya kan mahaukaci na ƙaba. Yanzu shekaran jiya an bada wani baƙin labari wanda baya da daɗin shi, inda aka ce ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta tare hanya tsakanin Toro da Makalondi, inda suka amshe ma transportar motoci na jigila suka yi tahiyar su ba abin da ya sha musu kai. Idan muka koma cikin jihar Diffa, al'amuran sai ci gaba da ɗaukar wani sabon salo suke ta yi suna ƙarawa. Kasuwar Kulele wajejen yankin Agadam, inda ake fitar da ɗanyen man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan kasuwa da suka gina shaguna cikin kasuwar garin, wasu kuma runhuna ne ke gare su da tal, aka ba su wa'adi na sa'o'i 48 su huce kwata-kwata daga wannan yanki. Kakin da yawa daga cikinsu su samu damar tattare irin ya nasu ya nasu, sai aka ba da labarin cewa jami'an tsaro FDS kin da ke da kwai a wannan yanki sun zo sun ƙuga wuta cikin kasuwar garin. To kuma yanzu labarin baya-bayan nan ya tabbatar mana da cewa ana nan ana kama wasu daga cikin mutanen da ake zargin cewa a'a, ai su ne suka yi filme, suka ɗauki bidiyo, suka aza bisa TikTok ko Facebook. Hatta cikin garin Yamai an kama wasu daga cikin 'yan asalin wannan yanki na Kulele, abin da ya kai mutanen da ke rayuwa a wannan yankin ɗaga murya cewa ana nuna musu hali irin na bara-bara ta hanyar karyawa inda ba gaba, abin da shi ma kenan yana mai da hannun agogo baya wajen samar da zaman lafiya da tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai gashi kwatsam jiya tsakar dare aka ba da labarin cewa cikin jihar Dosso, yammacin garin Ɗan Katsari, ana tsinkayen wata wata tana balbalniya tana ƙarawa, sai daga baya aka samu labarin cewa ai bututun fitar da ɗanyen man ne da ake kira da suna pipeline wasu miyagun ɗiya suka zo suka ƙuga mota. Duk da kururuwar da aka yi ta cewa a ba da agajin gaugawa a daidai faruwar abin, hakan bai sa jami'an tsaro FDS suka je da kingin wuri ba, lantana su samu damar dahe miyagun ɗiyan da suka aiwatar da wannan aiki. A dabara ɗaya kuma, kowa ya san halin da ƙasa ta tsinci kanta na matsalar ƙarancin man fetur da kenan yana ta'addabar al'umma cikin watan Ramadana mai duban albarka, duk da irin yanayin zahin da ke da kwai a ƙasar mu. Yawa ma a wajen istasiyon kin suke yin buɗe baki, kuma kowa ya sani wannan ƙarancin man fetur shi ma ya dagwalar da al'amura a sassa daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar. To a daidai lokacin da ƙasa take ci gaba da gurfanewa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Kowa ya ga shekaran jiya 10 ga watan Maris, Tchiani ya gudanar da babban taro a cikin fadar shugaban ƙasar mu ta Nijar, inda ya karɓi wani kundi da ke ɗauke da wasu jerin shawarwari sakamakon abin da su suka kira wani taron saita ƙasa a azata bisa sabuwar alƙibla. Kowa ya ji jawabin da ya yi, shi da kanshi ya faɗi da babban murya cewa lalle ilalla ƙasa na fuskantar matsaloli, musamman ma na taɓarɓarewar tsaro.
Abin da za mu riƙewa cikin jawabin Cani shine cewar da ya yi, kowane daga cikinmu, kan maza kan mata, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro, yana da nauyi bisa kanshi na ya kawo irin tashi gudunmawa a kawo ƙarshen ci gaba da wanzuwar waɗannan tashe-tashen hankula waɗanda ba su unhwana komi cikin ƙasar mu ta Nijar, suna yin sanadiyar asarar dubayen rayuka. To sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, cewar da muka yi lokaci babban alkali ne, gashi nan sannan a hankali yana ta yanke hukunci. To addu'ar da muke yi daman ita ce, waɗanda suka yi garkuwa da ƙasarmu, a sahun gaban babban dogarin da shugaban ƙasa da ake kira da suna Cani, in masu shiryuwa ne Allah shirye su, ya buɗe zukata da ƙwaƙwalansu, su ankare, su lura, su gane sun yi sanadiyar yi ma wannan ƙasa tamu mai duban albarka illar da ke buƙatar gyara ta hanyar jayo hankalin gaba ɗaya baki ɗayan al'ummar ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. To Allah ya sa Cani ya ankare ya gane lalle tabbas wannan ƙasa tamu tana fuskantar matsaloli. To tambayar da ke buƙatar amsa, shin menene ya yi sanadiyar kwaruwar gaba ɗaya baki ɗayan matsaloli kan na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki da sanadiyar lalacewar tsarin zamantakewar jama'a da ake fama da shi cikin ƙasar mu ta Nijar? Sai mu ce al'amarin 26 ga watan Yuli shekara ta 2023 shi a sanadi. To tunda an gane inda gizo ke saƙa, kuma Haccani ya samu kuzarin yin kira da babban murya a kan cewa a yi abin da ake ce ma hannu da yawa maganin ƙazamar miya. To ga shawara zuwa gare ka ɗan uwana Cani, wanda ya ɗar mai kura shi za ya banye ta. Kiran da ka yi na cewa mutane su yahe, su mance, a mai da komi ba komi ba, saboda ka yarda ka amince cewa ɓangaranci, bambamcin ra'ayi da ci gaba da ja'in ja abubuwa ne waɗanda ba su aikuwar alheri cikin ƙasar mu ta Nijar. To sai mu ce kai ne ya kamata ka shiga gaba ka ba da kyakkyawan misali. Saboda yanzu zancen da ake, kai ke da wuƙa, kai ke da nama. Kuma in yahiya ce ko a mance da abubuwan da suka faru tsawon shekara 2 cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, tsakaninka da wa ya kamata a ce an samu yahiya? Kuma gaba ɗaya baki ɗayan ku kun hito kun yi kira da babban murya zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar akan cewa a yahe, sannan kuma a mance, a mai da komi ba komi ba, domin a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Tunda har ka samu kuzarin cewa lalle ilalla Nijar tana buƙatar gaba ɗaya baki ɗayan 'ya'yanta na gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni, akan su kama hannun juna. To muna buƙatar Cani, in har akwai gaskiya cikin zancenka, to ba tare da ɓata lokaci ba, ka san duk inda gizo ke saƙa, kuma ka fi kowa sanin inda ya kamata a ce an yahe kakin a mance, a mai da komi ba komi ba game da abubuwan da suka faru cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Yanzu dai 'yan ƙasa suna kallon ka, ta rage zuwa a gare ka akan ka bayar da kyakkyawan misali in har da gaske ne kana son a yahe, a mance, a mai da komi ba komi ba game da abubuwan da ke nan suna tagayyarar da ƙasarmu kowace safiya gami da maraice. Yahiya suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu. Ya yi ma kanshi kirarin cewa shi gafurin rahimin ne, mai jin ƙai ne kuma mai yahiya ne. Amma hakan bai hana Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya ma ɗan adam sharaɗin ya nisanta kanshi da aiwatar da zalunci ta hanyar kamanta gaskiya da shari'a. A tausaya ma ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Sai an nuna halin dattaku, an komo daga rakiyar zalunci. In har da gaske ne, gaba ɗaya baki ɗayanmu muna ƙamnan Nijar, muna tausayinta, muna son ci gabanta. To Cani, ka shiga gaba ka ba da kyakkyawan misali. Ai har ka yi abin da ya kamata, duk gaba ɗaya baki ɗaya waɗanda aka zalunta, gaskiya ta yi aikinta. In san laifin da ka mini, Ka san laihin da nan maka, sannan in yake ma juna zame mu yake ma juna. Amma tabbataccen zance, Tchiani, abin yana cikin hannunka. Da kai da wanda ake ganin cewa an zalunce shi, ana yin garkuwa da shi irin ta babu gaira babu dalili, kuka daidaita kanku, kuka yahe ma juna, kuka fahimci juna, to na tabbata da babu ko wata shakka, gaba ɗaya baki ɗaya illahirin mutanen Nijar za su iya yahe ma juna, su mance kuma su mai da komi ba komi ba. Allah ba mu sa'a da rabo, ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna muku barka da shan ruwa. A nan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai kuma ranar Lahadi idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.